Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Me ya kamata mutum ya yi da aka mai hacking ɗin WhatsApp ɗinsa? A kwanan nan ana yi wa mutanen mu dabara ta yadda mutum zai yi maka dabara har ta kai ga ka tura mai OTP, ta yadda har zai iya sa two factor authentication a WhatsApp ɗinka, ta yadda ko kana da layin wayar ba za ka iya shiga WhatsApp account ɗin ba. To idan haka ta faru, me za ka yi? Ka zama locked out, nan baka ce da an jima da saninka da abin da aka yi layin za a ce kai ne. Za a dinga tura mutane saƙonni na damfara a damfare su tunanin kai ne. Za a dinga tura musu saƙonni mara kyau a tunanin kai ne. To idan haka ta faru da kai, ba wai gaba ɗaya a ce baka da hanyar da zaka bi ba ne. Akwai hanya ɗaya ta rage ma idan dai har layin naka yana nan kana amfani da shi. Wannan hanya ana kiran shi WhatsApp support, wato hanyar za ka yi contacting WhatsApp, ka tura WhatsApp sako cewa kana da matsala kaza. Insha Allah WhatsApp za su ji saƙonka, zuwa wani lokaci su buɗe maka, su contact ɗinka cewa sun buɗe maka account ɗinka. Don a kowane na ga ya musu haka, wannan ya musu aiki. To abin da za ka yi dai shine ka shiga whatsapp.com/contacts, ko kuma idan ka shiga whatsapp.com a ƙasa za ga contact, sai ka bi. Amma kan cika ku da surutu, zan nuna muku abin a screen yadda za ka bi ka contactin WhatsApp. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga Salim Fortech, ni ne zan jagoranci wannan shirin. Sannan kamar yadda muka saba roƙon ku, kar a manta a subscribe a channel ɗinmu na YouTube ta hanyar danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa saboda a dinga samun saƙonni duk lokacin da muka yi.
Farko idan ka buɗe browser, sai ka rubuta whatsapp.com kamar yadda muka rubuta a saman nan, whatsapp.com, sai ka danna enter. Idan ya buɗe, sai ka shiga wannan layukan guda uku na gefe, shine menu. Sai ka taɓa na ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na biyar, get in touch. Idan ya buɗe maka get in touch, idan WhatsApp Business ɗinka aka yi hacking, sai ka danna contact us, business support. Idan Messenger ne, sai ka taɓa contact us ɗin nan. Idan ya buɗe, zai tambaye ka number waya. A nan wurin sai ka rubuta number wayarka. A nan wurin za su tambaye ka wace irin waya kake amfani da shi, sai ka taɓa Android idan Android ne. Idan iPhone ne, sai ka taɓa iPhone. Idan da kwamfuta ne, sai ka taɓa web. In KaiOS ne, sai ka taɓa KaiOS. Duk dai gashi nan. To mu bashi a Android, inda yawanci da Android aka ba amfani. Sai ka zo nan, sai ka rubuta matsalarka, ka gaya musu abin da ya faru dalla-dalla a yaren Turanci. To idan kuka yi haka, WhatsApp za su tuntuɓe ku bayan wani sati ɗaya, wani 'yan kwanaki. Insha Allahu za su tuntuɓe ku, su turo maka wani code wanda idan ka bi za su yi resetting wancan two factor login ɗin da wani ya sa account ɗinka. Daga nan account ɗinka zai dawo mallakinka. Kamar kullum yadda nake faɗa, OTP, kar ku yadda ku tura kowa OTP. OTP naku ne, ba na kowa ba. Duk wanda ya kira ka a waya ya ce an turo wani number OTP, kar ka yadda ka tura mai, kar ka yadda ka tura mai. Ta haka ake muku dabara har ake karɓe account ɗinku daga hannunku, kuma sannan zai sai activating two factor login. To bayan haka, kamar yadda na faɗa, in kai rubuta abin, kai rubutun ka nan, za ga send ɗin nan zai fito. In ka sa number a can, shikenan kai send insha Allah ta email, ta number ka za su yi contact ɗinka bayan wani lokaci.
Barkanmu da dawowa. Kun dai ga yadda ake contacting WhatsApp. Kamar yadda na sha faɗa muku shine OTP, one time password, wasu nambobi da guda shida zuwa takwas da ake turo maka ta idan ko WhatsApp za su turo maka ko Facebook, kakka gaya wa kowa, ko waye shi, ko banki, ko waye suka turo maka wannan nambobin, nambobin naka ne kai kadai, ko kuma wanda ka yarda da shi in baka iya buɗe WhatsApp ba ko zai maka wani gyara. Ka kuma ta ku subscribe a channel ɗinmu. Jazakumullah. Da ku Salim Salisu, sai an jima.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.